Ka haukace yau yau ɗin nan, to addinin ma ya sauka akan ka, ba za a ma bincika aikin ka ba. Yanzu da za a ce za ka yi rayuwa ta shekara 50 a duniya, sai aka ce da kai shekara 18 zuwa 20, sai ya zama a daidai wannan lokacin kaga ai shari'a ta hauka ko? Sai kai shekara 10 cikin hauka, daga nan sai ka dawo ka warke, sai ka cike shekara 20 ɗinka cikin hankali. To wannan 10 ta tsakiya ba za a bincike ka aikinta ba saboda ka haukace. To ashe addinin musulunci ana cire hankali, to shikenan ma addini ya sauka, baya aiki akan ka. Kuma ko kotu yau ba a yi ma mahaukaci shari'a. To amma sai suka ce wai addinin musulunci wai ba za ka yi amfani da hankali ba, kawai sai dai in aka gaya maka abu shi kenan. A'a, ƙarya kake. Allah mai girma ɗaukaka da ya kawo hukunce hukuncen ma gaya maka yayi cewa yayi nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Muna rarrabe ayoyi ne amma ga mutane waɗanda suke da hankali. In baka hankalta, kai ba mai hankali ba ne, baka ciki. Ina fata an gane. Sannan kuma ai ya kamata ka gano wata aya ga ta can ta labarin Annabi Lut. Da aka gama karanta tarihin Annabi Lut, sai aka ce walaqad tarakana minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun. Aka ce to ana halakar da wasu ne dan ku ku yi amfani da hankalinku ku guji wannan abun da suka yi, dan ku ma kar ku yi. Ina fata an gane. Sannan sai aya ta ƙara gaya maka kuma afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum.